أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. Muna ci gaba da waɗannan silsila na waɗannan darussa, kuma wadda dai a hankali mun shigo cikin wannan wata na Rajab, wata wanda ake zage dantse tun a wannan lokaci wajen kusanci zuwa neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. To a hankali a hankali insha Allah waɗannan darussa za mu ci gaba da su har zuwa nan da la'alla tsakiyar Sha'aban, wanda wato in muka ce tsakiyar Sha'aban, misali kamar nisfu Sha'aban, watakila daga wannan lokacin a za mu ajiye wannan darasi, sai kuma Allah ya kai mu bayan Ramadan, saboda wasu abubuwa da wasu ayyuka na Ramadan da za mu shige su insha Allah. To a wannan darasi na aƙidar mu daga bakinmu, mun kasance a wancan darasin muna bayani dangane da makami na annabawan Allah da kasantuwar su waɗannan bayi ne na Allah subhanahu ta'ala, Allah ya zaɓe su, kuma ba su taɓa nuna su ba bayi ne na Allah ɗin ba a kowane lokaci. Sannan da kuma kasancewar su ɗin nan mu'amalarsu da gaibu da wasu abubuwa da suke faɗa na gaibu duk suna yin shi ne da izinin Allah subhanahu ta'ala. To wannan bayanin da muka yi ya gabata. Yau za mu magana akan al'amuran da ya shafi makami na irin waɗannan bayi na Allah subhanahu ta'ala, wato annabawa, dangane da abin da ya shafi ceto. Shine malam yake cewa maƙamin shafa'ati payambaran, wato wani matsayi da waɗannan bayi ko kuma waɗannan annabawa suke da shi na ceto. Malam yake cewa mu'taqidin, mu 'yan Shi'a muna da aƙidar cewa payambara na ilahi, wato annabawan Allah, wa azhami bartar payambare Islam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da raye maqami shafa'atan, wato musamman ma annabinmu manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna da wani matsayi wanda yake na yin ceto a ranar kiyama. Wa baraye guruhi khasi az gunahkaran nazd khudawan shafa'at mi kunand, kuma su suna da wani mukamin da za su zama akwai wasu jama'a, wasu gungun mutane. Waɗannan gungun mutane ɗin mutane ne na musamman waɗanda waɗannan annabawa za su yi musu ceto a ranar kiyama. Wali sai dai kuma un ham be izin wa ijaze parvardigar ast. Wannan ceto da waɗannan annabawa za su yi shi ne da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda annabawa nan suka san gaibu da izinin Allah, to yin ceton ma annabawa za su yi ceto, amma bi iznillah, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine maki karantawa a cikin Surat Yunus aya ta 3, inda ainihin muke samun wannan bayani wanda yake nuna mana cewa ma min shafi'in illa min ba'di idnih, babu wani wanda zai yi ceto sai bayan izinin Allah subhanahu ta'ala. Duk wanda zai yi ceto daga annabawa, illa min ba'di iznihi, sai bayan izinin Allah. Ashe wannan ayan ta tabbatar mana akwai ceto kenan. Ma min shafi'in, ba wani mai ceto da zai tabbata ya zo ya yi wannan ceto din, illa min ba'di iznihi, ai min ba'di iznillah subhanahu wa ta'ala.
Bayan Allah ya ba da izini wa wannan annabi ko wancan annabi ko wannan mumini ko wannan waliyi, a lokacin ne kuma shi wannan annabin ko wannan waliyin ko wannan muminin sai ya zo ya yi ceto ɗin ba'da iznihi subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da yanayin yake tabbace a cikin ayoyi na Alkur'ani. Sannan Allah subhanahu wata'ala a cikin wata aya ɗin ma, a cikin Suratul Baqara aya ta 255, shi ma ya faɗa: man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Babu wani waye wanda ya isa ya zo ya kasance a wajen Ubangiji ya zo ya yi ceto sai dai da izinin Allah. Ka zo gaban Allah ka ce, Allah, ina son cecuwa ne, ina son cecuwa ne. To in kana son kai wannan ceto, illa bi iznihi subhanahu wata'ala, sai Allah ya ba da izini. In ko Allah ya ba da izini, to babu wanda ya isa ya hana wannan ceto din. Wannan shine aqidar mu. Manzanni suna yin ceto, annabawa suna yin ceto, waliyai suna yin ceto, muminai suna yin ceto, illa amma bi izini, illa min ba'di iznihi subhanahu wa ta'ala. Bayan izinin Allah subhanahu wa ta'ala wannan ceto yake tabbatuwa. Wannan shine aqidar mu, kuma akan haka muke. Haka ma za mu iya samun bayanai dangane da waɗannan abubuwa waɗanda suke tabbace a cikin al'amura na ceto, wanda babu abin da ya hana a yi ceto ɗin, domin akwai wasu ayoyi da suke ishara kuma na yin wato inkarin ceto. Kamar misali, malamin yake cewa: wa agar dar ba'azi aya ta Qur'ani ishare bi nafi shafa'at bi tore mutlaq shude wa mi farmoyat. Idan aka samu waɗansu ayoyi suna yin ishara da wato tafiyar da cewa ba za a yi ceto ba, suna kore ceto gaba ɗaya gaba ɗaya, suna nuna kwata-kwata babu ceto. To waɗannan ayoyi idan muka same su, musamman idan muka duba, za mu ga haka a cikin aya ta 254 cikin Suratul Baqara. To wannan aya ta 254 a cikin Suratul Baqara, Allah subhanahu ta'ala ishara yake yi dangane da wani abu wanda yana kama da kamar kore ceto gaba ɗayansa ba za a yi ba. Misali, Allah yake cewa: min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Wannan min qabli an yatiya yawmun, kafin wata rana ta zo. Saboda mun ɗago aya ne, mun gutsuro ta ne don mahallin shahid don muke so mai bayani. Min qabla an yatiya yawmun, kafin wata rana ta zo, wannan ranar la bai'un fi, a wannan babu ciniki. Ba za ka zo ka sai wani abu aljanna ba, sai za ka yi ba, balle ka ce akwai ciniki. Ka yi ka ajiye wani kuɗi a wani guri, an zo ka an maka hukunci da shiga wuta, sai ka ce, kai to Allah a dubo min dukiyar nan da na ajiye, ina wato cek ɗina ne, a rubuta cek nawa ce ne aljannan nan, a yi ciniki a ba da kuɗi. To la bai'un fi, wannan ranar babu ciniki kwata-kwata. Wala hullatun, a wannan rana ɗin babu wani abu wanda za ka iya zuwa wanda kake nema a wannan raɗin ka ce kai kana so ka yi shi na abu domin kusanci. Hullatu wato kusanci, abotaka, sanayya, duk babu ita a wannan rana. To menene abun? Abin da yake faruwa kenan a duniyar nan. In ana cikin wani abu, ko ka ji an ce a ai wani abu ne na sanayya ko kuma abu ne na dukiya, to in kuɗi ne ina da su bari in siya. To ranar kiyama babu zancen ciniki, balle ka ci za ku ciniki da wani ka biya ka yantar da kanka daga wuta. A babu hullatu ne. Hullatun shine yan uwantaka, abotaka, sanayya, kusanci. Babu. Waye yake nuna wani kusanci a ranar? Ko kuma to da wa za ka nuna abotaka din ko sanayya? Babu wannan. Wala shafa'a, Babu ceto kuma. To mahallin shahid kenan. Waɗansu daga cikin 'yan uwan musulmai a nan suke kafa hujja da cewa babu ceto ranar kiyama, babu ceto. To me? Ai gashi Allah ya ce yawmun ne la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Abubuwa guda uku ne Allah ya kore su, nafiyun mutlaqun. To haka suke cewa la shafa'ata. Waɗannan abin da suke nuna cewa babu shafa'a, mu 'yan Shi'a muka ce ba haka ba ne bayanin a bisa nafsul ayatul qur'aniyya, don ayoyin da makaranta a baya sun tabbatar mana akwai shafa'a. Ga kuma wannan ayan ta zo, shi alqur'ani yufassiru ba'dahu ba'da, wani ɓangare nasa yana fassara wani ɓangare nasa ne shi alqur'ani. Saboda haka wannan ba shine a wannan abubuwan da ake nunawa. Manzur shafa'ati istiqlali wa bidun izni khudas. Abinda ake nufi da wannan la shafa'a shine shafa'a mutum ya zo shi akan kansa saboda isa, annabi ne shi, waliyi ne shi, waye shi, saboda isa akan kansa ya zo ya ce kai bari in cece ka. La, bi idnillah. In Allah ya ba da izini sai ka ce za ka yi ceto din, amma in Allah bai ba da izini ba, babu wanda ya isa yi. Wannan shafa'an da ake korewa babu ita, shafa'a din da Allah bai ba da izini ba ake nufi. Amma shafa'an da Allah ya riga ya ba da izini, ceton da Allah ya ba da izini, za a yi ceto. Amma duk wani ceto da Allah bai ba da izini ba shine wala shafa'atu, babu wata shafa'a, babu ceto a ranar. Amma ceto da izinin Allah akwai shi. Wannan ita ce aqidar mu baki ɗaya ɗan Shi'a. یا درباره کسانی است که قابلیت شفاعت ندارند, ko kuma ayan tana nunawa ne dangane da mutanen da kwata-kwata ba ahalin ceto ɗin ba ne, babu shafa'a a kansu, babu ciniki, kai kana tunƙaho da dukiyanka, babu wani kusanci ko abotaka, kana tunanin cewa wa kai abokin wane ne ko kuma dan wali wane abokinka ne, watakila in an je ranar kiyama saboda kai, ko da kuwa a ce kai abokin Ibrahim ne dan manzo sallallahu alaihi wasallam, a ce abokinsa ne tare kuke, a ranar kiyama Ibrahim din ba zai je wajen manzo ya ce a zo a cuce ka ba, illa bi iznillah. To ana kore shafa'a din ne daga mutanen da ba su cancanci ceto din ba, ko dai su ake korewa wala shafa'atu, ko kuma ana kore shafa'a din da babu izinin Allah a cikinta. Wayannan biyun ake korewa. Amma idan aka ce ceto da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, aƙidanmu shine akwai ceto bi iznillahi subhanahu wa ta'ala, akwai shi. Wannan shine, wannan ita ce aƙidanmu. زیرا بارها گفته شد که آیات قرآن یکدیگر رو تفسیر می‌کنند. Domin mun bayyana a gurare daban-daban cewa su ba ayoyin Alƙur'anin nan da yawa ayoyi sukan fassara wasu ayoyin ne. To abinda wasu daga cikin masu kiran kansu malamai waɗanda suke kafirta al'umma suke cire cewa babu ceto ɗin, sai su tsaya su dage akan aya ƙwaya ɗaya, sun manta da sauran ayoyin, ba sa ɗaukan ƙarina, ba sa ɗaukan tafsirin wannan aya da wannan aya su yi muƙarana, sai kurin duk su ɗauki aya ƙwaya ɗaya su jajirce a kanta, su ta kafirta kowa, suna cire kowa daga addinin musulunci da sunan wasu malamai ne. To wannan mu ba aƙidan mu ce ta Shi'a. A aƙidan mu akwai ceto amma bi iznillah subhanahu wa ta'ala. Mu wata gidi mu yan Shi'a muna da itikadi, muna da aƙidan cewa mas'alar shafa'at, al'amarin da ya shafi ceto, wasile muhimmi برای تربیت افراد, wata hanya ce mai muhimmanci domin yin tarbiyya ga al'umma. Wannan shine aƙidar mu. Me yasa muke magana akan ceto? Ceto da muke dagewa mu ɗan Shi'a muna magana a kansa, hanya ce mai muhimmanci wajen yin tarbiyya. Wa بازگرداندن گناهکاران به راه راست, sannan da dawo da waɗanda suke fasadi, da dawo da maɓarnata, da dawo da masu saɓo, dawo da su kan hanya. Hanyar ce zancen ceto wani abu ne na ƙoƙarin dawo da mutane kan hanya domin su zo su koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Wannan shine dalilin da yasa Muke ta magana a kanta. Wa tashwik be paki wa taqwa wa ihya'i ummi dar dil anan. Mu yi ƙoƙarin mu kwaɗaitar da su waɗannan wanda suke sun yi nisa daga bin Allah subhanahu ta'ala ɗin, sannan mu kawo su kan cewa su zo su tsarkake zuciyarsu, su koma su samu takwa, domin in suka gyara to a ranar kiyama akwai makusantan Allah wanda suke kusa da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar ayyukansu za su nemi su neman musu ceto wajen Allah, duk da cewa sun yi wasu abubuwa da na barna, amma yanzu ku dawo ku bi hanya, ku dawo ku bi Allah, ku dawo ku ɗauki takwa. Ranar kiyama za mu nemi Allah ya ba mu dama mu cece ku, ko da kun cancanci shiga wuta, Allah zai ba mu dama mu ceto ku kasance kun shiga aljanna. Wannan shine abin da muke, ba wani abu. Wannan ita ce aƙidar shi aka ba ɗayanta. Tarbiyya ce, dawo da mutane ne kan hanya, zancen shafa'a ɗin nan, a wannan zancen ceto ɗin nan. Saboda haka mutanen da suke ta kafirta mutane, babu ceto, babu wani abu, me yasa? To wannan shine dalilin. Ciro ke mas'alai shafa'at, domin shi al'amari da ya shafi ceto bi hisab wa kitab nis, ba wani abu ne da ba a yi tantance shi ba, aka zo kasance babu wani tantancewa a cikinsa. Tanha dar mawrid kesani است که شایستگی آن را داشته باشند. Ba abu ne wanda ba a tantance an yi tsuntsuntumi a ciki ba, a'a, abu ne wanda ya shafi waɗansu jama'a waɗanda suka cancanci a cece su, ba wai kowa da kowa ba ne. Kowane shashasha ya zo ya tambaye lansa shi kenan da ya je ce ceto ceto. Ba wannan ne maganar mu ba. Akwai waɗanda mutane ne waɗanda suka cancanci wannan ceto ɗin saboda wasu abubuwa da suka yi, sai ya kasance kuma yanzu sun dawo sun kama tafarki. Wannan abin da suka yi ɗin, laifukan da suka yi, har yanzu ya zama yarin jayi aiki mai kyau ɗin da suka yi. To wannan shine waɗansu daga cikin bayan Allah za su je neman masu ceto, Allah kuma zai iya ba su ceton, sai su ceto su, su ainihin yantar da su daga cikin waɗannan matsaloli. Shi ne ake magana akai. Ba wai kowa ya abin da ya ga dama shi ke na ranar kiyama a ce akwai ceto ba. Ba wannan ita ce aƙidar ba, ba kuma haka ake nufi ba. Yani آلودگی آنها در حدی نباشد که رابطه خود را با شفیعان به کلی قطع کرده باشند. Abin da ake so a nuna ba yana nufin cewa waɗannan sun yanke dukkan wata alaƙa da masu ceton nasu, ba su da alaƙa da annabawan, ba su da alaƙa da wasiyai, ba su da alaƙa da waliyai, ba su da alaƙa da muminai gaba ɗaya. A duniya ma ƙiyayya ma suke da gaba da wayannan, sannan kuma a ranar kiyama za su cece su. Ba haka ake nufi ba, ba wannan ita ce aƙidar ba, ba wannan shine abin da ake nufi ba. بنابراین مسئله شفاعت به گناهکاران هشدار می‌دهد. Saboda haka al'amarin ceto wani tsawatarwa ne ga masu sabo, tsawatarwa ce ake yi ga masu ainihin sabo. تمام پله‌ها رو پشت سر خود خراب نکنند, cewa dukkan wasu matakai kada su zama sun lalata wasu matakai na zuwa neman samun rahaman Allah subhanahu ta'ala. و راهی برای بازگشت برای خود بگذارند و لیاقت شفاعت رو از دست ندهند. Ba wannan shine a nuna musu cewa kada su zama sun kasance sun yanke ƙauna baki ɗaya, sun zama kwata-kwata ba su da wani ƙauna, babu wani tunani na cewa za a iya yafe musu ko kuma za a iya sa su cikin rahama. Abin da ake so a nuna masu saƙo kenan, akwai ceto in har kuka komo zuwa ga Allah. Kuma Allah ma ya faɗa, الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Akwai wannan da suka zama asrafu ala anfusihim, suka zama sun yi barna wa kansu, sun shiga cikin hali na fagamniya, sun yi sabubbuka. La taqnatu min rahmatillah, ba a yanke ƙauna daga rahaman Allah subhanahu ta'ala. Saboda haka idan akwai irin wannan, to ceto yana daga cikin abin da yake ba su wani ƙarfin gwiwa akan su dawo su bi Allah subhanahu ta'ala.